Hello everyone, Assalamu alaikum. Ku zo mu je park. Yau gashi mun fito daga gida, za mu tafi tram stop. Mun ƙaraso tram stop ɗin, muna jiran tram ya ƙaraso. Muna tsaye, tram ɗin ya zo, muka shiga, muka fara tafiya. So a hanya akwai store ɗin da ya kamata mu tsaya mu ɗan yi siyayya haka. So we decided to stop by mu sayi ɗan abubuwan da muke buƙata. Muka ɗauki basket, muka ɗan zazzagaya, muka ɗan dudduba abin da ya kamata mu siya. Nan gashi nan muna duddubawa some breads, ga su nan very fresh, suna ta ƙanshi. Nan kuma muna neman milk ne. Daga nan muka zo muka biya, sannan muka fito daga cikin store ɗin nan. Muka sake komawa tram stop saboda mu sake hawa wani tram ɗin. Muna tsaye dai muna ta jiran tram har ya ƙaraso. Muka ci gaba da tafiya har muka isa aka sauke mu a inda ya kamata mu sauka. Daga nan muka ci gaba da tafiya a ƙafa zuwa park ɗin, duk da dai babu wata tafiya ta mai nisa. Muka ci gaba da tafiya har muka iso Western Park. Gashi nan mun shiga cikin park ɗin tun daga gate, gashi nan sun fara murna suna tsalle-tsalle. Muka shigo, muka samu wata ƙasan bishiya guda ɗaya, muka zauna, muka sa sallayan mu, muka ɗan yi hira, sannan muka fito da abin da za mu ɗan ci. Muka ci some chickens ne da puff puff, sai dankali, sai kuma ɗan juice haka da ruwa. Bayan nan na karanta some chapters a cikin wannan littafin. Daga nan muka ɗan zazzagaya, muka kalli ruwa da agwagi da waye da waye. Sannan muka dawo nan muka zauna muna sauraron wa'annan masu kiɗan. Ana Bayan an gama muka tashi, muka ɗan sake zazzagayawa, sannan muka haɗa kayanmu muka tafi gida. Bye.